Kumbotso shi hard worker ne, ko kuma a tunda jam'iyya ta kore shi sun ɓarar da ƙaramar hukumar gaba ɗaya ke da, ko wancan da suke cewa shi ɗin?
A wancan suke cewa shi ne su a wajensu. Kaga a wajensu ba idan doka ba. Su misali canjin da suka yi, ita jam'iyyar ai an canja da shi ko? Sai tafi kotu ta ƙwace shi, sai kotu ta ƙwace shi. To haka a idon doka in ba sun tafi appeal ba, suka tafi appeal, a wannan appeal ɗin suka ci nasara. Amma a idon doka yadda za ka yi kori ɗan jam'iyya akwai hanyoyi da yawa, sai ka kama shi da laifi.
Eh, kamar batun kai jam'iyya ƙara baya cikin yawanci.
Yawancin jam'iyyun suna sa batun kai jam'iyya ƙara, kotuna kuma suna amfani da damar su. Ka gane? Ai ba ka iya sa, ba ka wato yawanci za ka ga wannan baya tasiri saboda ya 'yancin ɗan adam ba a bashi 'yancinsa ba. Ka fahimce ni kuwa?
Eh, na gane.
Ba a bashi Yawwa.
Zai je kotun ya nema. Amma wannan ba maslaha cikin gida ba, jam'iyyar ce ta ɗau wannan tsarin don rigima a kashe ta a cikin gida, ba sa gida ba sa buƙata a kai ta waje.
A'a. A'a.
A tona kai
Ai constitution ne ka jam'iyya kuma ya ka hanyar da za a yi ta. Akwai abin da in jam'iyya ta sa za a cire shi ba a cikin doka ta ƙasa. Saboda kamar ta sa ne ta ce in shugaban jam'iyya ya mare ka ba za ka kai shi ƙara ba. Idan jam'iyya misali ta ci zarafinka a ce ba za ka kai ta ƙara ba, to kotu ba ta da amfani kenan, za ta duba ta ga meye abin. Ai wannan yawanci kotu watsi take da shi. Ai PDP ce ta fara saka. Saboda haka za ga in an je kotu da irin wannan dokokin ba a amfani da su a kotu. Saboda ka da kotu ba ta da amfani, ka raina ma kotu kenan. Ka ce in mutum an violating ɗin human right ɗinsa, a constitution kuma ya ce yana da right. Sai ka ce a ba shi da shi saboda in ya tafi neman wannan haƙƙin nasa to ya karya dokar jam'iyya, dole a kore shi. Za a ga su daga ƙarshe dai a wajensu wanda suka canja da shi ɗin.
Shine ainihin.
Yawwa, idan doka kuma wanda
Yanzu kenan an ci gaba da tafiya ƙarar har misali shi ya samu nasara Shi sai an dawo kuma an rantsar da shi a matsayin
a Supreme Court. Ranar shi a ƙa'ida.
Yadda bai tsaya takarar ba.
Ayi.
Tunda jam'iyya ta ce ta kore shi.
To ai ba ta da iko tunda sai an gama ƙara ya kai ta. Sai ta ce da ya kai ta ƙara ta kore shi. Sai ta tsaya ta ci me yasa shi ne ai masifar 'yan siyasa yanzu. Wanda muke maganar kun zo kun zauna kun yi doka, ku kuka sa hannu akan doka. Wanda yake da ra'ayi na siyasa ba za a sa shi ba. Kun je kun sa wanda suke da ra'ayi na siyasa. Wannan dokar ta ce duk mutumin da ba ma'aikacin gwamnati ba, ba za a sa. Ma'aikacin gwamnati ma aka ce sai mai level 14, sai mai mataki na 14. Shine kamar wanda irin wanda ake cewa chief executive officer. Sai aka sa wanda ba aikin gwamnati kamar yadda alƙali ya faɗa. To sai ga cewa rashin respect, rashin biyayya ne ga doka.
Amma misali mu kalli yadda abubuwan nan suka kasance, kamar yawan ƙaraye-ƙarayen na tsarin siyasa ko dimokuraɗiyya yana kamar kawo rashin abubuwa su tafi yadda ya kamata a cikin lokaci ko akan lokaci.
Yawanci za a ga dimokuraɗiyoyi irin namu masu tasowa, akwai ƙasashen da suke abin da ake cewa constitutional court. Za a ga duk irin wannan rigingimun wannan kotun ya kamata mutum ya tafi. Kuma mu a Najeriya kamar zaɓen da aka yi na 2023 ɗin nan, an samu matsaloli da yawa wanda daga ƙarshe yanzu za ka ga ba mu da dokar zaɓe. Saboda dokar zaɓen mu ta shiga garari. An samu kurakurai ko kuma an samu baki biyu ko uku a kotu akan abu ɗaya. Wannan kotun ta tabbatar, waccan kotu kuma bata tabbatar ba. To in ka samu irin wannan abun a zaɓe na gaba, alƙali zai rasa ina zai sa kansa.
Inda an yi kotun ƙoli ta yi wancan hukunci ɗin.
Na farko daga kotun ƙoli, na biyu daga Court of Appeal. Court of Appeal ta yi hukunci akan abubuwan da suke kafin zaɓe a Kano. Wani case ɗin Kumbotso na Tarauni na 'yan takararsu. Mayawaita abubuwan da ake cajin su kafin zaɓe ne. Sai ta ƙi hukunci akan ta ce na higher court. Ka fahimce ni? To su kuma Katsina wannan tribunal ɗin sai ta hau
Ya hukuncin akan
wannan.
Ya saɓa wa mu namu yana
Da aka tafi Court of Appeal sai ta hukunci saɓa, akwai abin da yake kafin zaɓe ne na Katsina, sai aka tabbatar da wannan kujera. A nan Kano kuma sai aka ƙi amfani da wannan. Ka gane? Ka ga a gaba sai ka ce in an samu irin wannan a zaɓe na gaba, za a ga alƙali zai rasa me zai yi.
Eh, ba za a ce yana da zaɓi ba tun daga shi an yi a Katsina kuma an yi wani a Kano da
A'a, to ai sai ga cewa babu shari'a. Shari'a.
To yanzu haka za a zauna kenan? Ba batun gyaran dokar zaɓen misali.
Za su in aka zo gyaran doka shine ai ko dai su tabbatar da wannan ko su tabbatar da wancan. Sannan na biyu, section 135, ƙaramin sashi na 1 na dokar zaɓe. Za a ga abin da yake cewa ba za a rusa zaɓe, election will not be nullified except an samu substantial non-compliance. Substantial, in ka ce substantial kana nufin an samu kurakurai sama da kashi 40 cikin 100. Da haka duk zaɓen da aka yi a Najeriya kotu za ta yi amfani da damar ta alƙali ya ce ba zai rushe ba.
Saboda wancan sashen.
Kuma za a iya samu kuskure ne wanda za a rushe zaɓen. Kaga alƙali an ba shi dama a doka, wannan damar ta yi masa.
Alƙali ya
Ai wanda suka yi dokar akwai maganganu da yawa a kanta.
Amma me yasa muke in haka ne majalisun mu me amfanin su tun ma daga wancan lokacin a dinga yin dokoki akan kuskure?
Yawanci za a ga an zo ta dokar ba sa yarda ma a karanta ta.
A majalisar?
Mutane ba su ba da ita ba.
Wane mutanen? Misali a majalisar
Da aka zo wannan bajet ɗin, an baka dama, an bani dama, ku 'yan jarida kuna da kwafi.
Eh, to amma wannan ba muna da wakilai a majalisar ba da ya kamata su ɓangaren
Cewa aka yi wannan kwalin da aka ajiye ba komai a cikinsa, haka wani sanata ya ce. Ka ce ɗaya, sai aka ce da aka zo zama kowane kwamiti fejinsu aka ba su.
Iya abin da ya shafe su.
Eh, wanda ba haka ba ne. Duk ɗan majalisa kwafi na wannan dokar kuɗin za a ba shi ya je ya nazarinta.
Shi kaɗai?
Shi a Kowa sai an ba shi.
Kowa sai an bashi? Doka ce wannan a majalisar?
Ƙwarai da gaske. Ya zan je in zauna in tabbatar dokar da ban karanta ta ba? Haka dokar zaɓe.
Haka ne Laifin 'yan majalisun ne ke tunda ba su yi ƙorafi akan hakan ba.
Very good. Sannan na biyu ko na uku, kamar wannan dokar in ka duba, ai zan iya cewa wanda suka yi ta lokacin Lawan ne da chief of staff na shugaban ƙasa. Wataƙila APC ta yi targeting ɗin akwai abin da zai iya faruwa na zaɓe. Saboda ƙwarai da gaske, ai kamar da na cewa majalisa kawai rabu da ita, wanda bai iya ba kullum sai a bar shi a baya. Ai dokar 'yan hamayya suna ina? Irin na PDP da NNPP da wannan sunanta Labour ko APGA da aka yi wannan dokar, a ce duk zaɓen da aka yi duk laifin da yake ciki sai an samu sama da kashi 40 cikin 100 Sannan za a tabbata, sannan za a rushe zaɓen.
Labour. Sannan za a tabbatar da shi. Amma misali wannan in haka ne ai ya shafi kowa kenan.
Yanzu ɗin bata shafa ba.
Inda jam'iyyun adawa suka ci, kaga su za su tsira kenan, kamar da ita mai mulki in ta samu irin wannan nasara za a tabbatar.
Ka ce ina misali Plateau,
Ina.
Kano, Zamfara, ba yi ba ne kake faɗa da opposition su ma sun amfana ai.
Wannan section ɗin.
To wataƙila nan ne yasa gyaran kamar zai yi wahala kenan.
A'a, akwai buƙatar su gyara shi. Ai akwai section da yawa, amma wannan ya fi zafi saboda baka ba alƙali irin wannan discretionary power ya hukuncin da yake so a kai. Ai ko a musulunci akan ba alƙali wata dama, amma yawanci za a ga 'yar kaɗan ce in dai a kotu ne. Amma wannan ta yi yawa a ce sai an samu substantial sama da kashi 40% laifi ne a zaɓen. Ai akwai zaɓen da za a ce kan abu ɗaya ma za a iya rushe shi, to a ce sai an samu kashi 40%, watan zaɓen aka yi shi sai an samu kashi 40 zuwa 50 duk kuskure ne, shine za ka iya rushe. Shine daga kashi 40 zuwa 50 duk kuskure ne, shine za ka rushe. Watan sai an samu kuskure ne kusan rabin abin da yake cikin zaɓen. To kaga akwai matsala, ka ba alƙali damar da To da haka ai za a ga ba a taɓa shari'u, ni da ban taɓa ganin shari'a da aka yi dinga dama gaba irin wannan.
Ta yi masa yawa. Na zaɓen 2023.
An kai Filato, laifin da aka kai 'yan majalisa ya kore su shine dai laifin da ake cajin gwamna, kuma aka ce shi ya dawo.
Shi gwamna ya tsira, 'yan majalisu kuma sun tafi.
Very good, kuma duk laifi ɗaya aka caje su.
To irin wancan abunan section da aka amfani.
Wannan section ɗin ko ba ka ga ma amfani da shi ba shi ne.
Shi gwamna ya ci moriya wannan ɓangaren, su kuma ba su ci ba kenan. To ba su sauraro, kusan shirin lokacin ya kammala, amma za mu ba da dama mu ɗauki waya ko da guda ɗaya ce akan 09025555800, 090255558 sai kuma 00. Dangane da wannan sabbin shugaban ƙananan hukumomi a nan jihar Kano, kamar shawara za ka ba su? Za a dinga ba su giran kai tsaye.
Shawarar zan ba su, su sa ala al'amuransu. Yanzu ka ga ba za su kai majalisar dokoki ta jiha kasafin kuɗinsu ba.
Na'am.
'Yan majalisunsu na ƙananan hukumomi za su zauna.
Hello? Wa alaikum salam, a gurguje ba mu da lokaci, je ka kai tsaye kawai.
Kasafin kuɗinsu su tabbatar da wasu kuma su ci gaba da kai.
Yau barka dai. Alhamdulillah, mu je kai tsaye ba lokaci. Na'am. To masha Allah. Masha Allah.
Kuma za ka ga
Na'am, muna jin ka. Amin ya hayyu ya qayyum, muna
za a ga cewa ba su kai wa kwamishina mai kula da ƙananan hukumomi ba ko gwamna ko da wuce gwamna neman approval za su yi ayyuka. Da abin da ciyaman zai irin wanda muka yi ne dokar. Ciyaman zai aika da budget, in ya cinye budget ɗin zai aika da supplementary. Majalisar sa ta da aka zaɓa, za a zaɓi speaker, mataimakinsa, minority leader, majority leader. Su za su zauna su dinga kulan masa da dokoki. Yawanci dokar local government da za a iya sa hannu ana kiranta bylaw, ba act ake kiranta ba. Regulations. Ka gane? Bylaw muke kiranta a local government, bylaw. It's not act, ƙaramar doka ce. To su za su dinga yin kansu bayan sun kai majalisa. To tunda haka ne, su dinga duba me ayyuka masu muhimmanci da za su yi wa ƙananan hukumominsu, kuma su ɗauki su gyara asibitocinsu da suke da su. Kamar nan nake ma maganar, ka je ƙaramar hukuma ka samu tun akwai asibitocin da muka yi, na je mu duba na ga asibitin da tun lokacin Sa'adu, lokacin na ciyama muka yi wannan asibitocin, yana nan fata-fata, miliyan 2 gyara shi za ta yi, miliyan 2 gyara shi za ta yi, ya zai aiki? Duk kwanukansa sun cire, zubar ruwa yake. Kuma an ce yan garin, ɗan garin ma ya yi majalisa sau uku, ɗan garin shi ya kan toma.
Bai iya gyara ba.
To su tsaya su ga menene ake buƙata a ƙananan hukumominsu, kuma su yi gadoji na tsakanin wannan, kamar misali Gulu zuwa Gora.
Gadar sama?
A'a, to a gadar sama an daina ta yanzu, tunda ba a ebo kuɗinsu a kawo waje a gadar sama. Gada da ta haɗa wannan garin da wannan, shi ne ba da misali kamar Gulu zuwa Gora, suna hangen junansu, amma gada ce za a yi. Kamar ka tafi Burin-Burin, duk gadoji ne za a yi su sada su da juna. Irin wannan za su yi, maimakon duk shekara ce mutum biyu uku an sa gora sun hau ya tuntsire sun mutu, sun hau kwale-kwale ya tuntsire sun mutu. Inda suke buƙatar ruwa su yi rijiyoyinsu da sauransu.
Wannan ne shawarar ita ce zan ba su, kuma su tsaya akan maganar tsaro shine mai muhimmanci, sun samu dama.
Amma Kano kana da matsalar tsaro ne Kano?
Kana da ita mana, doke-doken da ake da kashe-kashe a cikin birni ba matsalar tsaro ba ce?
Allah ya kyauta.
Ba kuma ƙaramar hukumar da ba a yi.
Na'am. To amma ƙarar batun wannan 'yancin, kai a yanda kai ke batu kamar ya tabbata 'yancin za a ba su 100% kenan.
A?
Kana ganin hakan zai yiwu kuwa?
Sai yiwu mana. A gwamnati za ta iya sa baki ta jiha, amma ina tabbatar ma ba kamar a baya ba. Ai misali ce aka yi kuɗinsu a kashe su a ƙaramar hukumar su, ba aka ɗauko kuɗin Madobi ka haɗa da na Gora da na Gwale ka je ta kai aiki, ba a wannan tsarin ba. Kuma wannan abun ba zai tabbata ba, Malam Usman, sai mutanen wannan ƙaramar hukumar sun sa ido. An turo da kuɗinsu, kuɗinmu kaza ne.
Akwai hanyar za su iya sanin me aka
Sosai, an biya albashi.
Doka ta ba su dama su bibiya.
Akwai doka ta neman labari ma, Goodluck ne ya sa hannu a kanta. Amma na tabbatar ma akwai lokacin da ciyaman ba ofis ma, in ma je aka aiko masa da cek, akwai wanda suke riga ciyaman. In da ta samu kuɗi lokacin ina ciyaman, akwai wanda na san sukan riga ni sanin me zan samu. Kafin mu je taro ma sun je sun.
To wajen kashewa ma su iya bibiya su ji me aka kashe.
Za su iya bibiya mana. Misali an biya albashi, sai ga ba aiki a can ba, gobe aiki a can ba, sai su kwashinin ina kuɗin mu.
Shi ciyaman za su bincika.
Za su bincika. Ba ga wannan su wannan Zaitawa ba, ba su kai EFCC da ICPC akan ƙananan hukumomi ba, ba ga ɗan Bello ba, wani kuma za a ci gaba da samu a nan.
Ƙananan hukumomi.
Kuma ya kamata abokan hamayya su ci gaba da irin wannan su sa ido, su ma ta ila in sun zo gaba ido za a samu su.